Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rijiya ta bayar da ruwa, guga kuma ya saka jangali. Al'ummar unguwar Kuyar da ke yankin Rimin Keɓe sun koka bisa yadda wata gidauniya ta yi musu rijiya, mai anguwa kuma ya ce sai an biya haraji kafin a ɗebi ruwanta. Yayin da idan maulidi ya zo ake raya daren haihuwa, bayan kwanaki 7 kuma a yi suna. Wata zawiya a nan Kano ta fitar da sabon salo inda ta ce daga bana za ta fara zaman shan ƙauri a kwanaki na 5 da haihuwa. To amma kwamishinan addinai na jihar Kano ya ce wannan sabon salo tamkar yunƙurin wuce makaɗi da rawa ne. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta tafke wani doki a kawali bisa wani bincike da rundunar ke yi na wani kisan kai da aka yi. Shi kuwa wani ɗan magari da ya sha agawagi, ƙarshe watakila ya yi marisa, har ya fasa kwalaba ya kuma buga wa mai agawagin a ƙoƙonka. Kwajima da yadda alƙali ya masa wankin babban bargo. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda aka sani dai, tun can baya mahukunta a jihar Kano sun fito sun bayyana haramta irin kilisar nan da ake yi barkatai. Haka kawai mutum ba shi da wani alaƙa da sarauta, wani ma ko akwai bai wuce ɗorin ɗosano ɓoye gayan bayan ludayi. Amma sai ka ji shi gyaɗi-gyaɗi ya ɗauko doki ana biki ko angwanci, su yi ta shiga gari suna guje-guje, suna take 'ya'yan mutane. Wannan magana dai ba sabuwa ba ce, domin 'yan kilisa sun daɗe suna wannan ta'addanci na tatsile 'ya'yan mutane, musamman ma galiban talakawa. Domin ko a makonnin baya wasu matasa na tafiya a babur suka yi kacibis mugun gamo da 'yan kilisa. Dawakai suka murƙushe matasan waɗanda a yanzu haka sun riga mu gidan gaskiya. Ga ma wasu daga 'yan uwansu da suka bayyana takaici a wancan lokaci.
Yaran nan suna yin abin da ransu yake so, kuma ana kallon su an ɗaukan hukunci a kansu. Dan da ana ɗaukan hukunci kansu da bisi ba.
Ina miƙa roƙona ga mai martaba sarkin Kano da mai girma gwamnan Kano. Do Allah do annabi su shiga magana akan kilisa nan da yara su sai ana kashe bayan Allah ba gara babu dalili. Yanzu ɗana ya zo hutu kurin sun je unguwa sun dawo, yara suna kilisa da yamma kan babban titi suka sako doki suka zo suka baje kan yaran nan. Yanzu a halin yanzu yaran gaba ɗaya guda biyu ba wanda isan halin da suke ciki.
Mai sauraro, wannan fa ba shine farau ba, domin in dai maganar ta'annatin 'yan kilisa ake yi, kowa ya sani dai, sai dai kawai da yake galiban su 'ya'yan manya ne sai a yi shiru. Dama ai akwai hukuma zugudun a Kano da ta taɓa cewa akwai wasu dokokin musamman ma sun fi aiki akan talakawa. Idan aka yi kaza a gidan talaka har ciki za a shiga a danƙo shi, amma masu da shi idan sun yi baɗala irin waccan da talaka ya yi ko ma wacce ta fi tasa, sai ka ji ana gyara a yi musu uzuri, zamani ne. Wataƙila su ma 'ya'yan masu kilisa irin waɗancan keɓaɓɓun dokoki suke amfana. Wannan turke ne na daban, nan za mu tamke shi sai a gaba. 'Yan kilisa dai kisa suke, kuma ci gaba da kilisar suke yi ba tare da wata fargaba ko ƙaidi ba. Kaga kuwa dole a yi zargin cewar harka ce ta masu da shi. Wannan yasa suke da immunity, su yi ta take mutane tamkar dai fiya-fiya mai kisa ba shari'a. Aladun nan ma dai yankin Gadon Ƙaya, babban layi ya gamu da farmakin wasu 'yan kilisa, inda suka fito da ɗirka-ɗirkan dawaki suna tafiya cikin yanayi na gadara, inda suke take 'ya'yan talakawa har yara guda biyu, waɗanda tuni sun riga mu gidan gaskiya kamar yadda rahoto ya bayyana. Wata baiwar Allah wacce mahaifiya ce ga guda daga yaran da suka kwanta dama ta yi wa wakilinmu Yusuf Ali Abdallah bayani kan wannan waƙi'a.
Ubangijin rahama, wanda ya suka yi masa wannan abin, Allah isaka masa, Allah ya tona musu asiri.
Shi ma wani mazaunin wannan unguwa amma fa yankin talakawa ya bayyana yadda 'yan kilisar ke fitinar su, kawai sun yi shiru ne domin babu yadda za su yi. Idan ma sun yi magana, muryar talaka ba wani zaƙi ne da ita ba, ballantana a jita.
Kawai tsautsayi ne ibiyo da shi ta wajen aka yi raraka, kuma shi da yake bako ne a harkar kilisar bai samu guduwa ba. Allah ya sa suka cin masa, suka zo suka buga masa makami a nan, shine jini fa ya dinga zuba. Allah ko kafin a je asibiti a nan ma ba a ma je asibiti ba, da aka ce ya rasu shine suka kawo mana gawarsa aka zo, da fatan gwamnati za ta ɗau mataki.
Yanzu haka dai magidanta irin su Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah Sun fara kiraye-kirayen cewar ya kamata fa a ringa ɗaukar mataki domin kaucewa fushin talakawa.
Idan har aka ce an kashe wani da doki a wajen kilisa, to kamata ya a kama angon, a kama amaryar, su su ɗauki nauyin wannan kisan kan a kansu, saboda su suka haɗa abin aka yi don biyan buƙatarsu. Kamata ya hukuma ta fitar da wannan tsarin, a kame angon, a kame amaryar, tare a killace su, su zama cewa su suka ɗau nauyin kisan kan. Gobe wani ba yayi ba, ba zai ƙara haɗa ba.
Masu sauraro, yau a nan za mu jingine wannan batu na waƙi'ar 'yan kilisa. Sai a shirinmu na gaba za mu sake komawa unguwar Sani Mai Nagyan, inda wani shirgegen mai kuɗi ya gina katuwar barga ya zube dawaki tafiyayyu daga Nijar, 'yan asbin suna harbin iska. ‘Ya'yansu na shan gallarsu da su. Har ma kwaji mu da ƙorafin 'yan unguwar kan wannan attajiri da 'ya'yansa, wanda kwamitin unguwa sun sha ƙorafi akan barazanar waɗannan 'ya'yan gata da aka girke wa shirga-shirgan dawaki suna yin kilisa suna take 'ya'yan mutane a unguwa. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai yankin unguwar Kuyet, 'yar ƙaramar ƙasa mai arzikin man fetur. Ko da yake wannan Kuyet ɗin ta Kano ce da ke can yankin Rimin Keɓe, inda tsananin rashin ruwa ya sa al'ummar wannan unguwa suka roƙi wata gidauniyar tallafin samar da ruwan sha ta Widi Jalo Foundation kan ta kawo musu ɗauki, kuma aka yi sa'a gidauniyar ta amsa, inda aka gina rijiya domin amfanin mutane. Sai dai fa an yi abin da ake cewa kamar rijiya ta bada ruwa, amma kuma guga ya hana. Don kuwa al'ummar yankin ne suke zargin mai unguwa da sanya haraji ga duk mai son ɗiban ruwa a wannan rijiya. Lamarin da al'ummar yankin ke cewar ba za su lamunci wannan mulkin malakahu na mai unguwa ba. Yahaya Sufi Abbas shine wakilin gidauniyar da ta samar da wannan rijiya, ya ce sun ja hankalin mai unguwa kan wannan batu, amma ƙememe ya kafe yaƙi, don haka suka ce za su rufe rijiyar.
Dagaci ya shigo ciki ya ce a zauna saboda maintenance da kulawa. A ware kai ɗaya ana sayarwa, shauran tanki kuma al'ummar gari su dinga amfana da shi. Muka tafi akan haka, na to shikenan, na yadda. Idan an sami gyara wancan kai ɗayan da ake yi, to a dinga ɗauka ana gyara rijiya da ita. So daga baya still sai sake dawowa ya kori kowa, ya kuma ci gaba da sai da ruwan, hatta mai bokiti shi ma in ya zo sai ya ba da. Da suka sake min complain, na sake zuwa na same shi, na shi to magana rijiya daga yau babu ita, a sake ma sai da ruwa for maintenance, za mu karɓi rijiya gaba ɗaya mu danka ta hannun community. Sai ce a'a. Muka sa sai ce to kowaye ba wanda ya isa ya karɓi wannan. Ce to shikenan, za mu zo mu ma za mu sanar da hukuma, domin wannan abu mun yi shi ne fi sabilillahi, ba mun yi shi don mallakin wani mutum ba.
To amma mun tuntuɓi Alhaji Nuhu Muhammad mai unguwar Kuyet, wanda ya ce kuɗin maintenance ne na kula da wannan rijiya suke karɓa. Kuma tun da aka ɗauko mutane suka zazzage shi, shi kam ya rufe rijiyar, ba za a ƙara ɗiban ruwa ba. Alabashi zai gina tasa wacce zai ringa ba wa mutane ruwa.
A duk wanda ya ce ma gaskiya na bai da ita ta kuɗi, to karya ne. A mu rijiya mun rufe ta tunda har dai mu da ma yaran mu ne suke kula da wajen. Za a zo a ci zarafin mu akan mu, kuma muna bakin ƙoƙarin mu akan mutane su amfana. To ai haka suka gani, tunda ba ladan suke nema ba ai.
Yanzu haka dai al'ummar unguwar sun roƙi fadar mai martaba sarkin Kano kan a magance musu barazanar wannan mai unguwa. Haka kuma wani yanki daga al'ummar unguwar sun ce za su faɗaɗa koken nasu ne ga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Wannan ma dai za mu ci gaba. Har yanzu dai muna gabar harkar al'umma, inda hukumar tsara birane ta jihar Kano ta ce tabbas haƙiƙa filin nan na Kuyanta Inna da ake zargin majalisar ƙaramar hukumar Gwale da sanya albarkar turu uban watanda sun yanka filote a ciki filin makaranta ne, kuma hukumar ta tsara birane ta sanya jan lamba da ke nuna cewar filin fa na makaranta ne. Junaidu Abdullahi shine daraktan tsara birane a hukumar, ya ce fili da tabbas na makaranta ne, kuma duk wanda ya saya ya sayi iska.
Wannan guri guri ne da gwamnatin jihar Kano ita ta biya diyar gurin nan, ta karɓi gonakin nan daga hannun masu gonaki, ta yi tsari, ta yi taswira. A wannan taswira ya ƙunshi gidajen kwana, makarantu, filin asibiti. An gudanar da wannan aiki lami lafiya, an ware filayen makarantu da sauransu. To filin makarantar ne ba a yi saurin gina shi ba, to kwatsam kuma sai muka ji an ce wasu daga wata ƙaramar hukuma sun zo sun yanka wannan guri ba tare da tuntuɓar gwamnatin jihar Kano ba, ko sun nemi izininta ko hukumar KNUPDA. To wannan ba daidai ba ne, tuni mun dakatar da su, kuma muna nan muna bincike domin mu san matakin da za mu ɗauka wanda ya dace da irin aikin da suka aikata.
To Bahaushe dai ya ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Domin can baya a yi hukumar lura da filaye ta jihar Kano ta ce filin nan ma na makaranta ne, kalas magana ta ƙare. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To madalla. Kamar yadda aka sani dai, yanzu haka muna cikin watan Maulidi ne, watan albarka, watan da aka haifi manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama kuma bisa al'ada dai lokaci irin wannan akan yi bikin Maulidi na zaman karatu. Idan watan ya kwana 12, wannan ita ce ranar haihuwa. Sannan bayan kwanaki 7 kuma akan sake zama domin suna, wannan rana ita ce ranar takuta. To amma a bana zawiyar Sheikh Malam Yalo da ke yankin Bakin Zuwo a nan Kano ta sake fitar da wani sabon salo, inda ta ce wannan karan bayan an yi haihuwa da kwanaki 5 za ta yi wani bikin sabo domin shan ƙauri. Ƙasar Hausa dai a baya akwai al'adar shan ƙauri bayan kwanaki 5 da haihuwa. Shine wannan zawiya ta ce za ta ɗabbaka shan ƙaurin saboda murnar haihuwar ma'aiki. Har ma jagoran zawiyar Sheikh Habiballah Malam Yalo ke mana ƙarin haske kan wannan sabon salo da suka fito da shi.
To muka ga ya kamata a haƙumi wa shan ƙauri manzan Allah. Ka yi farin ciki da samun ɗa da Allah ya baka. To ga ɗan da ya fi kowane ɗa na duniya ya zo duniya. Ɗan da ya fi kowa kusanci a gurin Allah Maɗaukakin Sarki da ƙauna da Allah yake masa. To kasancewarsa rahama ga al'umma shine a haƙƙu da mai farin ciki da zuwansa, kuma mu sha ƙauri. Ran da aka yi kwana 5 da zaman haihuwa za mu yi shan ƙauri. Shan ƙaurin nan shine ba wani abu ba ne, za mu fito da nama mu tara 'yan uwa a ci, a yi addu'o'i na farin cikin samuwar manzon Allah. Wannan shine shan ƙaurin da muka shirya a wannan shekara.
To amma kwamishinan addinai na jihar Kano Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ya ce wannan sabon fili ne da bai dace ba, har ma ya yi wa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ƙarin haske.
Idan aka shigo da wani abu kuma wanda yake daga baya, bayan wancan ɗin ma waɗansu suna cewa bida'a ce, sai aka sake shigo da wata bida'ar kuma sabuwa, kaga kamar an cakuɗa lamari kenan. Muna kira ga jama'a, abinda aka sani duk duniyar musulmi suna yin bikin maulidi. Idan 7 ya zagayo sai a ce za a yi bikin suna, ma'ana an yi haihuwar manzala sallallahu alaihi wasallama kuma an yi bikin suna. Amma a ƙago wani abu, wannan ba daidai bane. A tsaya akan abin da ake da, a bari ma jama'a su ji da abin da ake ciki na cewa ya halatta ko bai halatta ba.
To Allah ya sa mu dace. Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Sharaɗa Hizba, inda wani mai sayar da agawagi ya shiga garari bayan da wani mai sayan magani ya fasa masa kwalba aka. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun a makon da ya gabata ne dai 'yan sanda suka gurfanar da Abdulbaki Haruna a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa bisa kunshin tuhumar samar da mummunan rauni wanda ya saba da sashi na 159 na kundin shari'ar jihar Kano na shekara ta 2000. Kuma bayan karanto masa ya musanta tuhumar. Ana dai zargin sa da zuwa wajen wani mai maganin gargajiya mai suna Yawo Ibrahim ya ɗauki kwalbar magani ba tare da ya biya ba. Nan take mai magani ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana shi. Daga ƙarshe Abdulbaki ya fasa wata kwalbar magani ya ji masa rauni. Bayan musantawar, mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta ba su wata rana domin su gabatar da shaidunsu. Kotun kuma ta amince ta kuma aike da shi wanda ake tuhuma zuwa gidan gyaran hali har ranar 21 ga wannan watan domin sake gabatar da shi.
To Allah ya kiyaye na gaba. Kafin mu je ga sakonnin ra'ayoyin ku, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Mustapha Badamasi, wanda mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam suka rubuto masa naira 40,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali, don haka yake roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa. Haka kuma ga takardar neman taimako da wani bawan Allah mai suna Umar Gidado, wanda shi kuma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka rubuto masa naira 170,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Jummai Ibrahim, wacce ita ma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka rubuta mata naira 1,235,000 domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali. Haka kuma wani bawan Allah ya zo ya kawo taimakon naira 5,000, ya ce a nemi mara lafiya kowanne ne a bashi. Sai kuma wata baiwar Allah wacce ita kuma ta aiko da naira 10,000, ta ce a nemi mara lafiyan da ya dace a bashi. Don haka za mu saka wannan kuɗi a asusun Umar Badamasi wanda ke neman naira 40,000. Da zarar an samu cikon naira 25,000 sai a biya masa kuɗin wannan aiki. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da Zinnira Garba Balladi. Abdurrahman Hamisu na Madinar taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.